To jama'a, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da dukkan mu masu neman wannan salama ko ina a faɗin duniya. Yar uwarku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Krista, wace imani da Yesu Almasihu a matsayin mai ceto, Ubangiji na da mai ceto na. Haka kuma dukan masu bi suka yi wannan imani. Na yi alkawarin zan zo in yi bidiyo domin ina so in yi zance, in yi wasu ɗan sharhi game da wasu abubuwa da wannan mutum, in kuka tuna shi, kun tuna shi ba, wanda ya zazzagi Yesu Almasihu, wanda ya tsitsine wa Yesu Almasihu, wanda ya tuna shi. Ba wai na zo bane ina so in sake, in baka ma taɓa ganin bidiyon ba, kana iya komawa bidiyo na da na yi kafin wannan, za ka ga labaran duka baki ɗaya. Yawwa. To a wannan bidiyo ya zazzagi Yesu Almasihu, ko da yake daga bayan da bisani na ga yana wasu bidiyo yana yan kame-kame, yana cewa littafi mai tsarki ne ya faɗa ba shi ba, kaza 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 kaza, gashi nan dai. Amma ya zo DM ɗina, to bidiyo na ya kai wurin shi kenan. Ya zo DM ɗina, na ga ya zo da shi da wasu abokanai nashi. Sun zo suna gayyata ta in zo musu live a yi magana, in zo musu live daga 12:30 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba na kowace rana ce ma. Ban je ba kuma ba zan zo ba. Dr. Hayatuddin, ba zan zo maka DM ba. Ba yadda za a yi ka yi wa Yesu Almasihu wannan cin mutunci da ka yi, har ka samu wata daraja a idanuna har da zan zo maka live in zo in ce wani abu game da haka. Alkawarin da na yi wa jama'a, na yi wa jama'a. Domin larurar kai kana da makanta ta ruhaniya. Kuma kuna da yawa yanzu mu 'yan adam wannan muna da wannan idanu masu wannan na gani guda biyu. Akwai kuma idanu na ruhaniya wanda ba a ganin su. Wasu mutane wa'annan idanu na ruhaniya a makance yake, ya makance. Haka littafi mai tsarki ya gaya ma Korintiya Sura 4 aya 4, Korintiya ta 2. Ce wa'anda suka ƙi bishara Almasihu, wa'anda Allahn wannan duniya ya makantar da idanunsu ne, ba su gani. Idanu na ruhaniya, ba wa'annan idanun ba ne suka makance. To haka kake, Dr. Hayatuddin. A makance kake, shi yasa ka zo ka yi abin da kai, shi yasa kuma tunda a makance kake ba ka da wannan ruhu mai tsarki, ruhun Almasihu wanda zai bayyana maka littafi mai tsarki in ka karanta. So kana karanta littafi mai tsarki kamar yadda kake karanta jarida da sauran su novels da sauran su littattafai na labarai, ka ji labarai. So saboda haka baka fahimci komai ba a kai. Amma na yi alkawari zan zo in yi bidiyon, kuma bidiyon na ga zai fi ɗaya. Zan ɗauki ɗaya daga cikin maganar da kai da ka ce idan mutum zai aiki wani ya je ya kwanto akuya daga wani wuri, sannan wannan akuya in masu akuya suka tambaya ya ce musu wane ne ya ce in kwanto ta. Me yake nuna ake na yana koyawa mabiyansa sata kenan, yan fashi kenan. So jama'a, inda labarin da Dr. Hayatuddin ya samo labari ne mai mahimmanci sosai a aikin ceto na Almasihu da kuma dalilin da ya sa Almasihu ya zo. Saboda haka wannan labari duka littattafan bishara sun ɗauki wannan labari. A littafin Matthew, in ka karanta littafin Matthew Sura 21 aya 1 zuwa 7 har ƙasa za ka ga labarin. Markus Sura 11 aya 1 zuwa 7 har ƙasa za ka ga labarin. Luka Sura 19 aya 28 zuwa 38 za ka ga labarin. Yahaya Sura 12 aya 12 zuwa 15 za ka ga labarin. Kuma labarin cikar annabci ne. Kuma wannan abun na faruwa, Yahudawa masu ilimin nassi nan da nan suka gane abin da ya faru, suka gane annabci ya cika. An yi wani annabi shekaru sama da 500, shekaru wajen 600 kafin a haihuwar Yesu, ya yi zamani, Annabi Zakariya ya yi wannan annabci, ya ci yana gaya wa Mutanen Isra'ila za su ga sarkinsu zai zo, zai shigo Urshalima, zai shigo Jerusalem bisa aholaki, ɗan ɗan jaki. Za su ga sarkinsu ya shigo. So saboda haka da Yesu ya zo yana wannan mu'ujizai, yana wannan al'ajibai, yana wa'azi, suna ta waswasi, wasu su ce to ko Almasihu ne, a wani babban dai annabi ne ya taso, ko dai shine Almasihu, suna ta wannan waswasi. Ranar da Yesu ya wannan abinci ya zama ya yi ne domin littafi ya zo, domin a cika annabci. Duk wani annabi, annabi na ƙwarai, ba annabin ƙarya ba, idan ya annabci sai ya samu cika. Annabi Zakaraya annabi ne na ƙwarai, dole kuma annabcin shi bisa Almasihu ya samu cika. Shi yasa wannan hawan aholaki, in ka san abin da ake nufi da hawan aholaki, ɗan ɗan doki, ɗan ɗan jaki da ba wanda ya taɓa hawan shi. Farkon hawan shi tutsu yake da mutane. Amma wannan ɗan ɗan jaki ba wanda ya taɓa hawan shi, Yesu ya hau domin Allahn shi ya hau shi. Ba wani tutsuwa, na cikin salama ya tafi da Yesu, ya shiga da Yesu ƙasar birnin Jerusalem. Yahudawa na ganin wannan abu ya kasance, nan da nan ba wanda ya ba su shawara, sun fahimci annabci, suka fara baza tufafinsu a ƙasa, ɗan ɗan jaki ya bi ta kai. Suna yanko gazarin dabino, suna shimfiɗa shimfiɗa a ƙasa, suna ihu, suna sowa, suna hosana ga ɗan Dauda, domin sun san cewa sarkin nan Almasihu da zai zo, zai zo daga tsatson Dauda ne, ɗan Dauda, a kira shi ɗan ɗan Dauda. Ga sarkinsu ya zo, hosana mafi ɗaukaka, hosana ga ɗan Dauda. Har Farisiya, manyan malaman Attaura suka ce wa Yesu, ba ka tsauta a mutane, kana ganin suna yabanka, domin sun ɗauke shi a matsayin mutum. Ai bai kamata ya bari ana yaban shi ba kamar yadda ake yaban Yawe. Ya ce musu, idan mutanen nan sun yi shiru da yabona, duwatsu zan tada duwatsun nan su yabe ni. Ya nuna allantakar shi. Amma kai gaba ɗaya da ka karanta wurin naka, abin da kawai makantarka ta ruhaniya ta nuna maka shine Yesu ɗan fashi ne, kuma yana koya mutanensa fashi. Ana cutar da Kiristoci. Kirista ba a iya cutar shi game da littafi, domin Littafi Mai Tsarki an yi shi cikin yarurruka daban-daban. Ba cikin yare ɗaya ba a ce dole dole in za ka yi addini sai ka koyi wannan yaren sannan ka yi addini. Cikin kowane harshe na duniya. Har yau ana cikin fassara. Har yau ana cikin fassara Littafi Mai Tsarki. Hausan nan tana da Littafi Mai Tsarki juyi sun fi uku. Domin dai a fahimta. So abin da ya faru kenan, Dr. Hayatuddin. Yesu Ubangiji ne, Ubangijinka ne, Ubangijina ne, mahaliccinka ne, mahalicina ne, ko ka yarda da haka ko baka yarda da haka ba. Kuma abin da ya faru wannan cika annabci ne, a nuna cewa lallai lallai Allahn wannan duniya ya sauko kuma ya shiga wannan lokacin da zai shiga, domin mahimmancin shigai, shiga ce ta zuwa yin hadayar kansa domin 'yancin ɗan adam, domin fansar ɗan adam. Kuma wannan shiga Urushalima an yi annabcinta zai shiga ne bisa kan ɗan ɗan jaki aholaki. Shi yasa haka ya kasance. Ina son duk wanda ya ga wannan bidiyo ya baza shi ko ina, ya kai ga Dr. Hayatuddin da duka ƙungiyar shi, suna nan da ya ƙungiyarsa, da duka wa'anda suka yi ta murna ya zagi Almasihu, da wa'anda ke jin haushin Kirista na ƙaunar Almasihu, da kuma dukan Kiristocin duniya. Yesu Almasihu Ubangiji ne, shi ne kaɗai hanyar ceto. Ka zo ka karɓe shi ka sami ceto. Baya ga shi ba ceto. Kana mutuwa kana barin wannan duniya, shi za ka iske, ko ka so ko ka ƙi, ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba. Sai kuma na zo gefen ku, 'yar uwarku Hannatu, a huta lafiya.